Masoyi shi ne ribar soyayya, da kai zan yi alfahari. Kaso wanda ke son ka da zuciya kar kumin sharhi, batun na biɗar nazari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji zuwan su BY Mika'il da irin tarbar da suka samu har suka tafi, suka yi sallama suna ɗaga wa juna hannu har suka bar compound ɗin gidan. Juyawa ta zuwa shashin Hajiya, yayin da Bala ya kwaso manyan jakunkunan da aka zube ƙasa ya biyo bayanta da su. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Har sun tafi, cewa Hajiya Maryama da ke zaune tana kallon Hurayya da ta zauna tana faɗin, "Wash Allah na." "Eh Hajiya, yanzu suka wuce." Hurayya ta amsa tana duban wayarta da ke haske, alamun ana kira domin a silence take. Sunan Mariya Sunusi ta gani. Hakan ya sa ta ɗaga wayan tana faɗin, "Hello M Sunusi, ya aka yi ne?" Daga ɗaya ɓangaren Mariya kuwa tana sanarwa Hurayya zuwan su gobe ne ita da Hayat. Ba su jima ba Hurayya ta aje wayan tana duban jakunkunan da Bilya ya dire a gabanta. Kallonta ta mayar kan Hajiya tana faɗin, "Hajiya, kin ga kayan da abokin Yazid ya kawo min? Kai madalla, su dai kam sun cika hidima, Allah ya yi albarka." Cewan Hajiya tana bin kayan da kallo. Gabanta Hurayya ta zube jakunkunan tana buɗewa. Na farko duk tsadaddun cosmetic, sai ɗayan mai ɗauke da wasu shegun flat shoes 'yan gaske da dogayen riguna guda biyu, sai wani material lace shi ma mai kyan gaske. Daga gani kayan kasan kuɗi sun yi aikin su. "Hajiya, ki ɗauki duk abin da ya miki ciki, sai na kai wa Anti Sama ita ma zuwa anjima ta gani." Cewan Hurayya tana shirin nufar room ɗinta. "Kin ga, zo ki kwashi abinki, babu abin da zan ɗauka ciki. Kuɗin da suka bani ma ya isa. Ki ma wuce bedroom ɗina ki ciro 10,000 a cikin kuɗin ki kai wa Iya ita ma ta shaida." Cewa Hajiya kenan. Umarnin ta Hurayya ta bi wurin kwashe kayan ta nufi ɗakinta da su. Sai dai ta so ko turare guda ɗaya ne Hajiya ta ɗauka cikin kayan. Kuɗin ta ciro 10,000 ta nufi shashin Iya ta bata tana cewa, "In ji Hajiya." Tare suka fito da Iya tana cike da murna don zuwa yi wa Hajiyan godiya. Room ɗinta Hurayya ta koma tana cire kayan jikinta tare da maida doguwar rigar gown ɗinta na atamfa mara nauyi. Shi ma ɗinkin ya kama jikinta daga sama. Hakan ya bayyana da cikar ƙirjinta a fili. Tunda Aliyu ya bar gidan bai shigo ba sai ana kiran Isha. Hakan ya sa shi tsayawa a masallaci aka gabatar da sallar. Side ɗin Hajiya ya wuce kanshi tsaye. A falo ya same su duka har da Hibballah da ke kwance bisa ruwan cikin Hurayya wacce ta yi ɗaiɗai bisa sofa. Sallamarsa suka amsa ya ƙarasa shigowa ciki. Inda Hajiya ke zaune ya nufa tare da zama kusa da ita. Hibba ce ta rugo ta faɗa jikin shi tana masa oyoyo. Shafa kanta yayi yana gaida Hajiya wacce ta amsa idanuwanta na kansa. Muryar Hurayya ne ya doki kunnuwansa tana faɗin, "Ina yini ya Aliyu?" Kallonta yana faɗin, "Lafiya lau." Daga haka bai sake cewa komai ba, ya maida dubansa ga Hajiya. "Hajiya, mun yi magana da Irshad ɗazu akan binciken da kika sanya mu. Ya tabbatar min gayan bashi da matsala, iyayensa ma sun sami shaida." Aliyu ya ƙare magana yana kallon Hurayya a karo na biyu, wadda take sauraron maganar da yake faɗi. Ganin sun haɗa ido ne yasa ta tashi ta bar falon. Aliyu ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa kafin ya sauke wani ɓoyayyen ajiyan zuciya. "Masha Allah, to Allah ya shige mana gaba. Ni ma dai na yaba da yaran a ɗazu da suka zo Aliyu. Yanzu ina so in kira Habiba a waya. Ta zo idan ta sami lokaci sai a yi magana. Ta fara sanarwa Malam Ilu, in ya so idan sun tashi tura sai su tura can Dukkun domin a baiwa iyayenta haƙƙinsu." "Shikenan Hajiya, Allah ya tabbatar da alkhairi." Cewa Aliyu muryarsa na rawa, duk yadda ya so danna damuwarsa sai da Hajiya ta fuskanci hankalin shi a tashe yake. Hakan ya sa ta kai hannu ta dafa kafaɗunsa tana faɗin, "Ka yi haƙuri Gadanga, ka ɗauka soyayyarka da Hurayya jarabawa ce, ba kuma ka san kai ne zaka ci ba ko kuma ita Hurayya ce soyayyarta da Yazid zai zama jarabawanta. Ina so ka ci gaba da danna damuwarka don Allah Aliyu. Kai kaɗai ka rage min a duniya, ba ni son ganin ka cikin wani hali. Ka taimaka ka ba zuciyanka dangana, ka koyi danna abin da ke zuciyarka, ka ji ko? Da ace ina da dama, wallahi da na tursasa ta so ka, sai dai idan na yi hakan na zama mai son kai da ba zan iya ba Aliyu. Haƙuri shine kaɗai abin da zan ci gaba da baka tare da taya ka addu'a." Cewa Hajiya Maryama kenan tana son ɓoye damuwarta domin ta ƙarfafa zuciyan Aliyu. "Kar ki damu Hajiya, insha Allah zan yi duk abin da kike so, amma sai kin taya ni da addu'a domin ni kaina na kasa control ɗin zuciyata nake akan son Hurayya.
Ya ƙare magana yana miƙewa domin barin sashin. Ko kaɗan bata yi yunƙurin hana shi ba, illa bin sa dai da kallo tana jin wani abu na taɓa zuciyarta matuƙa. Ƙarfe 10:30 na dare Aliyu ne kwance a kan gadonsa. Sama ta shigo cikin kayan bacci masu azabar kyau. Ƙamshinta ne ya gauraye ɗakin. A hankali ta ƙaraso gare shi ta kwanta bisa kusa da shi. Kanta ta mayar bisa ƙirjin shi yayin da ya kai hannu yana wasa da kalbar da ke kanta. Aliyu, yau fa sirikinmu ya zo, har ma ya ba Hibbala 50,000. Mancewa ne ban sanar da kai ba. Gaskiya Hurayya ta yi dace, domin guy ɗin ya haɗu kuma sun dace da juna sosai. Allah dai ya nuna mana lokaci mu sha biki. Cewar Sama tana murmushi. Aliyu kuwa tun da ta fara magana zuciyarsa ke rawa. Da a ce Sama ta kula ko ta dubi fuskarsa a lokacin da take magana, ba za ta iya ƙarasawa ba. Jin yayi shiru ya sa ta ɗago fuskanta tana duban sa. Ganin yadda fuskarsa ya sauya lokaci guda ya sa ƙirjinta bugawa. Kada abin da su Anty Salma ke faɗi ya zama gaskiya. Aliyu son Hurayya yake? Aliyu, ina magana ka yi shiru. Kalli yadda fuskanka ta sauya lokaci guda. Kada ka ce min kishin kake da BY Mika'il. Kar dai zargin da nake ya zama gaskiya. Son Hurayya kake Aliyu. Amma ko da ka ji kunya wallahi. Tur da zuciyar budurwa irin taka. Enough Samha, bana son hauka da jahilci, kin ji ko? Aliyu ya faɗi cike da matsanancin tsawa. Yana ci gaba da faɗin, a hirɗinki da sake furta irin waɗannan banzayen kalaman a gabana. Na fi ƙarfin na yi kishi da wani banza a kanta. Ki sani ina da ikon da zan iya mallakan Hurayya idan har son ta nake yi, domin babu haramci a ciki dan na aure ta. Ina son ki sani idan ina son Hurayya, da shi wannan ɗin da kike faɗi da bai yi kaurin wuyan da zai shiga gonata ba. Hurayya ƙanwata ce da take min kallon yaya kuma uba gare ta. Da aure a tsakaninmu, idan har ina son ta, na yi ra'ayin aurenta, babu mahalukin da zai hana ni mallakarta. Na sha faɗa miki, ki daina danganta alaƙar soyayya tsakanina da ita, amma da yake ke kunnen ƙashi ne da ke, kin ƙi ji ko? To zan baki mamaki Sama, idan har kika sake alaƙanta ni da son Hurayya, wallahi sai na raba ta da shi BY ɗin, ni na mallake ta, in ga ƙaryar iskancin ki, nonsense kawai. Aliyu ya ƙarashe magana cike da masifar ɓacin rai. Da a ce Sama za ta buɗe zuciyarsa a lokacin da ta jinjina irin ƙoƙarin da ya yi gurin tsara ta tare da tsoratar da zuciyarta a ƙwarewarsa akan iya pretending. Jikinta har rawa yake, ta riƙo hannuwansa ta faɗi, "Wayyo Aliyu, kai min rai, ka yi haƙuri. Wallahi har abada ba zan sake ba. Na gama aminta da kai, babu ɗigon son Hurayya a zuciyarka. Kishi ne ke neman rufe idona. Please, ka bar Hurayya da masoyinta. Wallahi ba zan sake danganta alaƙar soyayya tsakaninka da ƙanwarka ba. Tana matuƙar son Yazid wallahi Aliyu. Idan ka ce za ka auri Hurayya, mutuwa zan yi. Ko in haukace Aliyu." Sama ta ƙare magana tana faɗa jikinsa tare da sakin kuka. Duk da halin da zuciyarsa ke ciki, ji yayi tamkar ya kece da dariya. Ganin yadda Sama ta fita hayyacinta, kwafa ya a zuciyarsa yana jin cewa ya gama kashe bakinta, ba za ta kuma zargin akwai son Hurayya a zuciyarsa ba. Dakatawa ya hau rarrashinta da kalamai masu daɗi har ta tsaida kukanta. Hannu ya sa yana share hawayenta kafin ya yi magana yana faɗin, "It's okay my wife, ai duk laifinki ne. Na sha sanar da ke bani so kin ƙi dainawa. To idan kika kuma ba sai na auro ta ta zama kishiyarki ba, kowa ma ya huta. Kuma kin ga za ta bani cikakkiyar kulawa da ban samu daga gare ki ba. Ko dai ma in fara son ta ne in kwashi gara. Hurayya na ta mallaki komai da ake buƙata gurin mace." Ya kasa ƙarasa sakamakon ihun da Sama ta sake tana bakinsa da duk hannuwanta biyu. Faɗi take, "Ya isa Aliyu, please ka daina faɗin haka. Wallahi zuciyata za ta buga." Hannuwanta ya ɗauke daga bakinsa yana dariya sosai, wanda hakan ya sake haukata Sama. Ita kan yau bakinta ya janyo mata tashin hankali. Me ya kai ta ma ɗauko zancen Yazid Mika'il? Gashi Aliyu na son manna mata hauka a daren nan. Abin da take mind ɗinta kenan tana hawaye abin tausayi. Da iya Aliyu ya sha kanta da rarrashi har ya fara birkita tunaninta da salonsa da ke gigita ta har ta mance a wani duniya take. Ganin abin nasu yayi nisa ne? Washe gari wani sabon salon tarairaya Aliyu ke gani daga Samha. Ko breakfast a baki aka dinga bashi, gaba ɗaya daɗi ya kashe Aliyu. Lallai Sama ba ƙaramin razana ta yi a daren jiya ba. Zuciyarsa nake hasko masa wani irin hali to Sama za ta shiga idan Allah ya yi nufin sai ya mallaki Hurayyarsa a matsayin mata. Akwai badakala kenan. A shashin Hajiya kuwa, Hurayya ce kaɗai ke yin kalace. Hajiya da Hibba tuni sun yi nasu. Ganin 10:30 ta yi ne ya sa Hajiya tashi ta yi bedroom ɗinta domin yin sallar walaha. Shi ne Hibbala ta bi bayanta. Hurayya kayan bacci ne a jikinta, black ɗin vest ce da ta kama ta. Ƙirjinta ya fito tamkar za su yi magana. Dogon wando ne da tsayinsa ya wuce gwiwarta da kaɗan. Ta yi nisa cikin kalacinta, muryar Aliyu ya daki kunnuwanta. Sai da ƙirjinta ya buga domin a zatonta ya daɗe da shigowa gaida Hajiyan tuni. Shigowa ya yi zauna kujerar da ke facing ɗin inda take zaune.
Tana kalace tare da sauke manyan idanuwanta ƙasa. Ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfi ganin irin shigar da ke jikinta. Kanta babu komai illa dogon gashinta. Tamkar ana ninka kyawunta a zuciyarsa haka yake ji. Ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Muryarta ne ya ji tana faɗin, "Ya Aliyu, good morning." Ta yi magana cikin sanyin murya tare da kai hannu tana son kare ƙirjinta da Aliyu ya tsira wa idanuwa. Kanya tamkar ta tsaga ƙasa ta shige. Ita kam da ta san ya Aliyu zai shigo, da ko giyan hauka ta sha ba za ta yadda ya ganta da wannan shigar ba. Ƙoƙarin ɗauke kansa yake daga kallonta, ganin yadda ta duburburce tana wani noƙe-noƙe. Haɗa fuska yana faɗin, "Hajiya ta shiga sallah ne hala?" Da sauri Hurayya ta amsa da, "Eh, ya Aliyu." Tana sunkuyar da kai tamkar mara gaskiya, hakan ya ba Aliyu dariya amma ya maze. Yana sake narkar da idanuwansa a kanta yake faɗin, "Oya, je ki dubiyo ko ta idar, kina wani noƙiya kamar mara gaskiya. Me kike ɓoyewa to ke za ki zama?" Ya kasa ƙarasawa tunawa da ko a ɗakin wa suke. Hurayya tamkar ta kurma ihu don takaici. Haka ta miƙe a guje ta wuce zuwa bedroom ɗin Hajiya. Tana ji yadda Aliyu ke dariya, a ranta ta yi ƙwafa. Tana jin haushinsa. Bayan ta yi da kallo yana lumshe idanuwansa. A fili ya furta, "Ya Allah ya taimaki Aliyu, ya mallaka min Hurayya in rabona ce." Gani ta Hajiya bata idda ba. Ita kuma ba za ta iya sake fita a haka ba ta sanar masa. Sai ta tura Balla ta faɗi mishi. Aiko da gudu yarinya ta fice, ita kuma Hurayya ta yi kwanciyar ta bisa bed ɗin Hajiya. Tana hasko yadda Ali ya kashe ta da ido gaba ɗaya. Ya sauya mata tunda ya furta mata kalman so. Shikenan bai shayin yi mata kallon ƙurilla ko magana da zai mata nauyi a zuciya. Ita kam wai dama haka maza suke? Bayan kwana 2, Hajiya Maryama ce tare da Inna Habiba da ta zo daga Dukku don amsa kiran Hajiya da ta mata. Hira suke, Hajiya na tambayar ta jikin Sahura. Inna Habiba ta numfasa tana faɗin, "To da sauƙi Inna, amma jiki kam yana nan ba wani ci gaban da aka samu. Yanzu ma ba baki sam ba ta iya cewa komai. Ga rashin gata, 'yan uwan Sahura sun guje ta. Ni ce ma na samu wata gyatuma takan je ta yini da ita tun safe har dare. In ba ta abinci sannan ƙarshen wata in ba ta 3,000. Ina tausayin Sahura Inna, idan na tuna zamanin da ta yi a da sai jikina ya yi sanyi. Tabbas duniya ba komai ba ce face ruɗi. Allah dai ya sa mu gama lafiya, mu yi kyakkyawan ƙarshe." Amin Habiba, tabbas ruɗin duniya sharri ce. Idan ka zaɓi zuciyanka ta zama babu imani, kada ka yadda ka cuci kowa, to sai ka gama lafiya. Amma matuƙar da haƙƙin wani a kanka, ka shiga uku. Kin kyauta Habiba da kika zama mai tawakkali da yafiya. Gara da muka yi magana domin a taimaka mata. Mai aiki za a samu wacce za ta zauna dindindin tana jinyarta. Ni zan ɗauki nauyi kuma dole ne Malam ya maida ta asibiti a san abin da ake ciki. Allah ya biya mu niyyarmu na alkhairi a kanta. Cewan Hajiya Maryama kenan. Amin Inna Mairo, Allah ya biya ki ya sake kare zuri'ar mu. Ba mu da abin da za mu biya ki da shi duniyan nan. Inna Habiba ta yi magana tamkar za ta zub da hawaye. Tabbas Hajiya wata irin mace ce da kirkinta da karamcinta suka yi ƙaranci a cikin mutane. Zamanin nan namu wanda zuciyar mutane ya cika da ƙyashi da hassada. Ɗan uwa yana ƙyashin ɗan uwansa. Ita kan babu abin da za su ce akan Hajiya Maryama sai dai Allah ya mata sakayya da mafificin alkhairi. Habiba, abin da yasa na kiran ki akan magana auren Hurayya ne da ke shirin tasowa. Domin iyayen yaron da shi kansa sun matsa kan suna so a tsaida lokaci. Yaron ɗan Bauchi ne, sunansa Yazid Mika'il. Laya ne mai zaman kansa kuma ɗan kasuwa mai business da ƙasashen ƙetare. Hurayya na son shi, sun riga da sun daidaita kansu. Kuma a binciken da muka yi yaron bai da wani matsala in banda wanda Allah ya ɓoye mana sani, domin duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dama na bari abu ya ƙarfi ne kafin a sanar da ku ke da Malam Ilu, domin a fita haƙƙinsa na uba gare ta. Domin ina so idan an tashi zuwa su zo Dukku su nemi aurenta su ga cikakkiyar mahaifarta, domin kar a zo ana samun matsala daga baya. Hajiya ta ƙara magana tana duban Inna Habiba ta ba za ka iya tantance wani hali zuciyarta ke ciki ba saboda Fulako, domin Hurayya ita ce ta fari kuma auta, tunda babu wani rabo har yanzu sai ita ɗin. Shikenan Inna, ai sai a sanar da malam ɗin. Allah ya sanya alkhairi, abin da ta faɗi kenan. Amma can ƙasar zuciyarta tana jin wani abu a ranta da ya kasance hakan ta ba zai cimma ruwa ba. Abin da ta daɗe tana son ya kasance ko don kwatanta halin dattakun da aka yi musu Allah bai rubuta hakan ba. Sallama Hurayya ce ta katse musu zantukan nasu. Hajiya ta amsa sallama yayin da ta rugo da gudu zuwa wajen Inna Habiba tana faɗin, "Oyoyo ga Inna." Sanda zuwa ta yi magana tana ɗora kanta a jikinta. Ke lalla fice min da shirman banza, baki girma ba ko Hurayya. Inna Habiba ta yi magana tana tura kan Hurayya daga jikinta tana murmushi. San ɗiyarta na keta zuciyarta, duk da idan ta zo ta ga yadda Hurayya ke rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali sai ta ji farin cikinta ya ƙaru. Kai Inna, ni har wani girma ne dan na wuce a sani a cinya a zaunar da ni? To ko ya Aliyu bai daina kwanciya a jikin Hajiya ba, bare ni jaririya. Kawai dai ke ɗin kina Ƙauyanci ne. Hurayya ta yi magana cike da shagwaɓa tana tunzura baki. Hajiya na musu dariya. Handbag ɗinta ta ɗauka ta yi room ɗinta tana faɗin, "Bari dai in watsa ruwa in fito, wallahi a gajiye nake sosai." Cewa Hurayya tana nufar ɗakinta. "Ai kuna ma ƙoƙari, karatun da wuya Hurayya, Allah dai ya sa albarka a cikin karatun." Cewa Hajiya kenan yayin da Inna Habiba ta bi ta da kallo har ta shige corridor. Kada Hurayya ta kinsa ta fi abinci ta iba tana ci suna hira Inna Sahura. Har Hibballa aka dawo da ita daga Islamiyya. A guje ta shigo cikin falon tana ƙwalla Hurayya kira. Ganin Inna Habiba ya sa ta ja ta tsaya tana ware idanuwa. Dariya suka yi duka. Inna Habiba tana faɗin, "Taho mana ƙawata Hibba, na zo miki da tsaraba alawa, ko baki so?" Cin an ambaci tsaraba ya sa Hibballa ƙarasa, amma bata yadda ta je gurin Inna Habiba ba. Sai gurin Hajiya da ta je ta zauna a cinyarta. Kwanan Inna Habiba 2 ta koma Dukku. Tana koma ta zayyane wa Malam Ilu zancen neman auren Hurayya. Farin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Yanzu Inna Habiba ba ta da matsala da shi, soyayya yake gwada mata tamkar sabuwar amarya. Babu ranar da za ta fito ya faɗi bai yi magana Hurayya ba. Yana jin son ‘yarsa sosai, yana son kasancewa da ita. Sai dai ya sani rayuwarta a gaban Hajiya Maryam ya fi wanda za ta yi a Dukku. Ta fi samun cikakkiyar gata da kulawa. Uwa uba ta yi nisa a karatunta. Shi kam yana alfahari da haihuwar Hurayya tun yanzu ma kenan, amma Sahura ta so cutar da shi ta hanyar shiga tsakaninsu. Abuja, Aliyu ne ya ƙudundune cikin bargo, sam baya jin daɗin jikinsa. Tun da ya tashi kanshi ke mishi matsanancin ciwo. Baya jin ko ofis zai iya zuwa yau. Da ƙyar ya iya yin wanka domin ya kai kansa asibiti a duba shi. Da ƙyar ya sha cup ɗin tea ɗaya da ya haɗa, ya ɗauki key ɗin motarsa da yake zirga-zirga da ita a garin Abuja. Zaune yake a gaban Dr. Bukar Abba yana gwada sa. Bayan ya gama masa gwaje-gwaje da auna BP ɗinsa, ya zare farin glasses ɗin idonsa. Yana duban Aliyu yake faɗin, "Aliyu, wani irin tunani da damuwa ka sa a ranka har yake neman haddasa maka matsalar cutar hawan jini? Jininka ya yi mugun hawa. Idan har baka kiyaye damuwa da tunani ka nisance su ba, to zuciyanka za ta iya kamuwa da ciwo wanda ba ma fatan haka." Ko kaɗan Aliyu bai yi mamaki ba, domin shi ko zuciyarsa ta kamu a yanzu ba zai yi mamaki ba, domin ya kasa cire damuwa da tunanin Hurayya a zuciyarsa, ya kasa cire sonta a ransa. Kullum zuciyarsa na cikin tunani ta yadda zai iya jure rashin Hurayya idan har BY ya yi nasarar mallakarta. Hawaye ne mai zafi ya zubo daga idanuwansa kafin ya dubi Dr. Bukar yana faɗin, "Doctor, rayuwata tana cikin barazana. Ina cikin ruɗu da matsananciyar jarabawa ta soyayya. Na tabbatar soyayyar Hurayya zai iya tarwatsa farin ciki na tare da barazana ga lafiyata idan har na rasa ta. Doctor, ina matuƙar son Hajiyata. Bani son ta rasa ni ko lafiyata ya samu matsala ta sanadin soyayyar Hurayya, domin ita ce ta sa katanga a tsakaninmu." Bai ɓoye wa Dr. Bukar damuwarsa ba, domin mutuminsa ne, sun saba, shine likitan da ke duba sa a nan Abuja. Ba ƙaramin tausayin Aliyu Dr. Bukar ya ba, domin duk wanda Allah ya jarabta da jarabawar so irin ta Aliyu abu ne mai haɗari, domin shi so ba shi da makari, baya masa shamaki idan har ya riga ya yi ƙarfi cikin zuciya da ruhin mutum. Kafaɗun Aliyu ya dafa yana faɗin, "Calm down Aliyu, ka yi haƙuri ka koyi yadda za ka dinga rarrashin zuciyarka wajen cire damuwa a ranka. Abu ne mai wahala, amma ka daure. Ka san me? Ka dinga sama zuciyarka ba za ka rasa Hurayya ba. Ka daina sanya zuciyarka za ka yi losing ɗinta. Hakan zai taimaka wa zuciyarka wajen cire yawan tunani da zai rinƙa jawo jininka na sama. Aliyu, ina tausayin Hajiyarka domin na tabbatar a yanzu haka ta fi ka damuwa, kasancewar ta uwa mai son ƙarfafa zuciyanka yasa take ɓoyewa. Ka ji tausayinta, kar ka ja matsalar da zaka jefa ta cikin wani hali, kai kaɗai gare ta. Ka san yadda take ji da kai a ranta kuwa? You have think Ali, ka dinga sawa zuciyarka cewa wani important game ne kuke buga tsakaninka da shi wancan guy ɗin, kuma kai ne za ka yi winning. Hakan zai sa zuciyanka ta bar karaya. Gaskiya zan so ganin wannan Hurayya take neman ta kassara zuciya abokina." Cewan Dr. Bukar cike da zolaya. Magunguna ya rubuta masa tare da shawarwarin da za su taimaka masa wajen rage damuwa a zuciyarsa. Sosai Aliyu ya ji daɗin magungunan Dr. Bukar da shawarwarinsa. Domin a da yana sa a zuciyarsa ya riga da ya rasa ta ne, amma a yanzu zai ci gaba da sa zuciyarsa shi ne zai yi nasara. Shi zai mallaki Hurayyarsa ba Yazid Mika'il ba. Magungunan ya siya kafin ya wuce gida, ko ofis ya kasa zuwa a ranar. Sai da ya yi sati 3 sannan ya shirin zuwa Gombe, domin baya son Hajiya ta tuhume su akan irin ramar da ya yi a satuttukan baya da suka wuce. Tun safe sanarwa Sama zai zo wannan Friday ɗin. Hakan ya sa ta kira Hurayya bayan ta dawo daga school. Suka shirya wa Aliyu abinci kamar koyaushe. Ƙarfe 3 Isa direba ya ɗauko sa suka yo gida. Zuciyarsa na cike da ɗoki ganin gudan jinin Balla ya yi missing ɗinta sosai. Can ƙarƙashin zuciyarsa ko burinsa bai wuce ya tozali da Hurayya ba, wacce hotonta a kullum baya iya bacci idan bai kalla ba. Baya samun nutsuwar zuciya idan bai sumbaci hotonta ba. Don haka ya shigo garin Gombe da ƙishirwar ganinta. Ya yi missing ɗinta yadda harshe ba zai iya faɗa ba. Kamar koyaushe Aliyu ɓangaren Hajiya ya nufa, sai dai falon tsit yake babu kowa. Hakan ya sa shi nufar bedroom ɗinta. A zatonsa tana ciki, nan ma wayan babu kowa ciki. Fitowa ya zuciyarsa na tunzura shi ya leƙa ɗakin Hurayya domin ya tabbatar ko sun fita unguwa ne baki ɗaya. Tura ƙofar room ɗin ya a hankali. Wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancinsa. Shiga ya baki ɗaya yana sauke idanuwansa akan Hurayya wacce ke kwance da waya a hannunta. Ƙarasa shiga yana ƙarewa ɗakin kallo. Yadda ko'ina tas sai ƙamshi ke fita. Hurayya ba dai tsafta ba da son ƙamshi ba. Hakan ke sake burge Aliyu da ita. Ƙamshinsa da take shaƙawa ya sa ta ɗagowa da kanta. Idanuwansa ya haɗu guri ɗaya. Hakan ya sa ta tashi zaune da sauri tana ajiye waya hannunta. Sannu da zuwa ya Aliyu. Hurayya ta furta tana mai gyara zamanta. Ƙyar ya tsare ta da idanuwa yana ƙare mata kallo. Ta yi kyau cikin fitted gown na batik mai kyan gaske. Fuskarta simple make-up ne. Akan garin bakinta ya tsaida idanuwansa a kai wanda ya sha pink ɗin jan baki. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke yana ƙarasawa gare ta. A bakin gadon ya zauna yana faɗin, "My huri, wai yaushe ya Aliyu ya fara zama dodo a idanuwanki ne da baki ƙaunar haɗa idanuwa da ni?" Ya yi magana cikin wani irin murya da ya saka Hurayya saurin ɗaura idanuwanta a kansa. Gyaɗa mata kai yana ci gaba da faɗin, "Eh, kalle ni da kyau, ina kula da duk wani movement naki a kaina Hurayya. Tunda na furta miki ina son ki kika tsane ni, kike gudu na, ba kasafai kike so muna haɗuwa ba sam. Ki canza Hurayya. Kin daina ji da ya Aliyu ki ko? Ina tarbar da nake samu idan na dawo a da? Duk kin daina saboda kawai na faɗa miki abin da ke zuciyata akan ki Hurayya. Me yasa baki tausayi na Hurayya? Me yasa kika kasa yarda na fi kowane namiji son ki a duniya Hurayya? Wallahi ina miki son da ba zan iya misalta ba. Na kasa cire son ki a cikin zuciyata Hurayya." Aliyu ya tsaida magana yana duban cikin idanuwanta don karantar yanayin da take ciki. Sunkuyar da kanta tayi tana jin wani abu na taɓa zuciyarta. Karo na farko da ta ci matsanancin tausayinsa ya kama zuciyarta. Dole ta amince ma zuciyarta da gaske ne ya Aliyu son ta yake ba da wasa ba. To amma ta yaya za ta nusar da shi ya gane ba wai son shi ne ba ta yi ba. Tana son shi, tana masa so irin na ɗa zuwa ga mahaifi, tana masa so irin na yaya da ƙanwarsa. Ba za ta iya aurensa ba, ba za ta iya masa so irin na aure ba. Da iya ta iya ɗago idanuwansa ta zuba a kansa wanda ya kama kumatunsa da duka hannuwansa yana zuba mata narkakkun idanuwansa masu cike da tsubin santa, wanda a duk lokacin da yake gabanta yakan kasa control kansa. Idan har daga shi sai ita ne, baya iya daurewa ba tare da ya sake jaddada mata irin ƙaunar da ke azabtar da ruhinsa ba. Yakan manta da yayi ma Hajiya alƙawarin ba zai sake furta mata kalmar so ba. Maganar da ta yi ne ya sa shi ɗagowa daga duniyar da ya lula tana faɗin, "Ka yi haƙuri ya Aliyu. Duk abin da nake ina yi ne don haka shi ya dace na yi. Wallahi ina son ka, ina tausayin ka ya Aliyu, amma ba irin son da kake nufi ba. Please ya Aliyu, ka gane cewa ina maka wani kallo da ba zan iya duban ka a matsayin da kake so ba. Ta yaya zan iya soyayya da mutumin da nake masa kallon jigo kuma uba ga rayuwata? Ta yaya zan so mijin macen da ta tsaya min tamkar yaya take min so tsakaninta da Allah? Idan na yi hakan na ci amana Anti Sama ya Aliyu. Ba zan iya ba. Don Allah ka cire sona a zuciyarka. Ka bar ni da Yazid, shi kaɗai nake so. Idan na yi hakan na ci amana Anti Sama ya Aliyu. Ba zan iya ba. Don Allah ka cire sona a zuciyarka. Ka bar ni da Yazid, shi kaɗai nake so." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance. Nai miki tanadin gora fari guda wanda zan baki. Na sake kalbina ruhina san babu tamakarki. Zo ya ki mai suna